Wannan Qur'ani na ɗauka na rantse da shi, wallahi na san tabbas ba zan yi kafara ba, kuma Qur'ani ba zai ci ni ba. Ko wasu mutane da suke yawo da wasu riguna da akwai Tinubu a jiki da hoton Tinubu, suna cewa yabon gwani ya zama dole, ko kuma suna ƙoƙarin nuna cewa abinda Tinubu ya yi ya kyauta, ma'ana ba wani matsatsin rayuwa da ake ciki, kuma sannan babu wani rashin tsaro. Kafin da zo kan wa'innan mutanen da suke da wannan bakar aniya din, ina yin nasiha ga ko ina so in haskawa waɗanda tsakaninsu da Allah wannan maganar da gaske suke yi ta cewa babu tsaro kuma ana cikin matsatsi na yunwa. Ina son ku gane cewa duk wata harkar gwagwarmaya lallai dole a cikinta akwai matsaloli da za su faru. Matsalolin da za su faru, wannan abubuwan da kuka ga waɗannan mutanen suna yi, to yana ɗaya daga ciki. Kuna cikin ƙoƙarin ganin abubuwa sun tafi daidai, sai a samu waɗansu marasa mutunci a ɗauki kuɗi a basu, su kuma ƙoƙarinsu shine su dagula muku lissafi. Saboda haka kowace tafiya tana gamuwa da irin wannan matsalolin, ko da tafiyar addini ce. Shi yasa kaga a cikin harkar tafiya addini, bayan musulmai gangariya da kuma kafirai, to kuma akwai munafukai. To su waɗancan waɗanda suka karɓa kuɗi suka je suna saka rigar Tinubu da sunan wai Tinubu shi gwani ne ko yaban gwani ya zama dole, ƙasa ba yunwa kuma akwai tsaro, to waɗancan su asalin munafukai ne. Domin na rantse da Allah, na rantse da Allah, ko ƙur'anin nan, ko ƙur'ani na ɗauka cikin littattafan da suke gabana ɗin nan, tunda a nan gurin na san akwai ƙur'ani, ko wannan ƙur'anin na ɗauka na rantse da shi, wallahi na san tabbas ba zan yi kafara ba, kuma ƙur'ani ba zai ci ni ba. Akan waɗannan majoratin su an ba su kuɗi ne. Mu kuma da muke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wata ƙungiya ta ɗau nauyin mu ba, kuma ba kuɗi aka ba mu ba, domin mun fi ƙarfin wannan. Muna yi ne don kishin mutanenmu, don bala'in da mutanenmu suke ciki, don yunwar da ƙasa ta tsinci kanta a ciki. Saboda haka kurum muke faɗakar da gwamnati, kuma muke kira a yi zanga-zangar lumana saboda a ja hankalin gwamnati ta gyara halin da ake ciki ɗin nan ya samu sauƙi. Amma wallahi suna rantse da Allah, tun daga kan jagoransu shine Rara da ya zo ya waccan waƙar banza din, zuwa wa'innan, akwai wani yaro da na gani da shi da wani dogo, wani can yaro da yake ya fito da wasu haƙoransa, haƙoran ma nasa ɗan iska, ba follow com ba ne ba, na waɗannan haƙoran na sawa ne a asibiti, ya je an caccaka masa wasu haƙora, bakinsa kai ka ce kusan in ka ga bakinsa kai ka ce gona cokali ne. Ya fito yana cewa wai su ba sa raina malamai, kuma ba sa suna jin maganar malamansu, suna jin maganar, suna bin shugabanninsu. A lokacin da abin da suke faɗa ɗin nan raina malaman ne, kuma sannan ƙaryata su malaman ne. Domin malaman nan ne fa suka je fadar shugaban ƙasa, kamar yadda suka faɗa da suka dawo, suka tabbatar masa cewa ƙasa akwai yunwa kuma rashin tsaro ya tsananta. Waɗannan malaman su suka je suka faɗi wannan, ko kwana 5 ba a yi ba. Amma saboda rashin mutunci waɗannan yaran, wai sai gashi an je an ba su kuɗi an sallame su, suka zo suka fito suna nuna duniya cewa akwai tsaro kuma sannan yunwa bata damu mutane ba, abinda Tinubu yake mutane suna godiya da shi. Kaga sun karyata malaman da sunan, kuma sun dawo kuma suna cewa wai kuma wai malaman suke bi, maganan malaman suke bi, saboda tsabar ba su da mutunci, yan iskan gari ne su. A lokacin da malamai suka je suka tabbatar da Tinubu halin da yake faruwa, a lokacin da kuka zo kuma kuna cewa ƙarya ne, ma'ana aikin da kuke na tabbatar da abin da malamai suka faɗa ƙarya ne. Idan kuma sannan 'yan siyasar da suka sa ku ku yi wannan, shi yake nuna dama sun bala'in raina malaman. Shi sa malaman muka ce malaman su bar mu da su, mu ne daidai da su waye, domin zanga-zangar ita ce yaren da suka fi ji. Amma su malaman wasu a cikinsu suna ganin kamar ba haka ba ne ba. To yanzu gashi nan kun je kun gama ganin shugaban ƙasa, kun faɗa masa damuwar ku, ko kwana ko sati ba ba an tura marasa kunya sun fito suna cewa akwai ba yunwa kuma sannan akwai tsaro. Kun ga duk maganar da kuka faɗa kenan an zo ana ƙaryatawa da me, da maganganun waɗannan yara. Shi yasa nake rantsuwa da Qur'anin nan da yake hannuna, wallahi majoritin ku kuɗi aka baku, kuma in kun isa ku fito ku ce ku wallahi ba baku kuɗi ba, kyauta kuke yi. Mutum mu gani in Qur'ani bai ci shi ba, wallahi gobe mutum sai mota ta make shi ya mutu mushe.
Ni gashi na jagoranci majoratin waɗanda suke fitowa suna cewa Najeriya babu tsaro, akwai bala'i, akwai bala'in yunwa, akwai rashin tsaro, akwai kaza, abubuwan tsare-tsaren Tinubu ba daidai bane ba, muna cikin wani, yan Najeriya suna cikin wani hali. Ni na rantse da Qur'ani, kamar irina irina da muke faɗa, wallahi ba kuɗi aka bamu ba. Kuma in kun isa, Rara ko Ganduje, in sun isa su fito su ce wallahi akwai tsaro kuma wallahi ba yunwa, in dai sun isa su fito su faɗi wannan. Ni ga Qur'ani na ɗaga na rantse, kuma ku zo ku rantse, tunda a musulunci ya akwai mubahala. Ya tabbata ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi. Allah subhanahu wataala yake cewa: "Fa in hajuka min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin." Gashi ni na rantsa da Qur'ani, in kun isa, dukkan waɗanda suke fitowa waɗannan suna cewa ba yunwa kuma sannan akwai tsaro, dan Allah a samu guda ɗaya jagorance ku, in ya isa ya zo shi ma ya daga Qur'ani ya rantse, in kun isa. Saboda haka wannan ba daidai bane, kuma kun ci mutuncin malaman da suka je suka ce, kuma ku masu biyayya ga malamai ne. Wanda malami ne ya ce akwai kaza ya fito ya karyata a harkansa da yake ta yau da kullum saboda an bashi 10,000 ko 5,000, wallahi kun ci da baka, kun faɗo. Ku je ku nemi sana'a. Shi yasa mu da kuka ga muna yin wannan abubuwan, muna da sana'ar da muke, mun fi ƙarfin wani ya zo ya same mai bamu wata 100,000 sa ko 200,000 ko naira 500,000. Wallahi baka isa ba, saboda mu ba matsiyata bane irin wanda zaka same maka bamu irin wannan kuɗin mu zo mu faɗi mu dinga yin irin wannan abubuwan. Saboda haka wannan kenan. Bayan wannan, lallai ku sani abubuwan da kuka yi ɗin nan, kamar lokacin da su waɗannan yaran suke fitowa suna wannan bayanin, ina son masu mai musu da martani, musamman waɗanda suke su ba sa cikin wa'innan yaran, waɗanda suke da gaske, ku daina ɓata lokacin da kuna mai musu da martani. Wannan abin da yaran nan suke da suka koma gefe suna wannan iskanci, shi yake nuna cewa lallai tafiyar 'yar gaske ce, tafiyar 'yar gaske ce, domin Allah subhanahu wata'ala ya fara tace 'yan iska daga cikin 'yan gaske. Domin su wancan da suka je suka karɓi kuɗin, na rantse da Allah, gwamnati ko tashi yin wani abu ta yi, idan suka yi kururuwa suka ce ƙarya take, ta san ƙarya suke, in ta ba su 5,000 5,000 haƙura za su. Amma mu da muka coge, ta san cewa mu da ita in mun ce eh eh, in mun ce a a a, kurin tsakanin mu da ita kurin ta sassauta shine gaskiya. Saboda haka su sun zubar da mutuncin kansu, kuma sannan su ba komai bane a gurinta. Saboda haka ku kuma wanda ba tare kuke da su ba, kamar irin mu da ba tare muke da su ba, saboda haka sai dai mu hada da haƙuri, kuma mu yi haƙuri, mu ci gaba da jajircewa akan abin da muke kai na gaskiya, kuma in Allah ya yarda sai Allah ya taimake mu. Abu na ƙarshe da nake so rufe da shi, maganar Musa Yusuf Asadus Sunna da yake magana akan cewa yawanci majority duka zagin da ake a social media yake duka kusan malaman Izala ake zagi. Abin da nake so in gaya wa Musa Yusuf, ina so Musa Yusuf ya je ya tunani, ya bincika duka videos waɗanda aka yi tallan Muslim Muslim, waɗanda malamai suka jajirce a kan lallai Tinubu ana son a ga ya ci zaɓe, da malaman ɗariƙa da malaman Izala, su waye suka fi dagewa? Ban ce malaman ɗariƙa ba ko ɗaya a ciki ba, amma malaman Izala su suka fi yawa ko a'a malaman ɗariƙa suka fi yawa wannan abu? Ko a harkar gwamnati in ka kalla, duk abin da ke tafiya, duk abin da ke zuwa ya dawo, ko bidiyo aka je, idan aka tashi ɗauko malamai a gidan gwamnati, za ka ga ce musamman a wannan a federation, ko kuma in ce musamman a Bila, za ka ga in ka irga za ka ga majority malaman Izala ne. In akwai wasu ɓangaren za ka ga malaman su kaɗan ne, amma na Izala ne suka fi yawa. To zaƙe wasu cikin harkar shi za ka ga an fi zagin su. Ba wai ina blaming ko kuma in ce ba ina kare masu zagin ba, a'a, shi da yake ci kai da kake cewa wai ai abin da yasa ake zagin su saboda su an fi raina su ko saboda su ne aka mabiyan su suke buɗe ƙofar a zage su, wannan ba haka bane ba. Su ne malaman da kansu wasu daga cikin su suka buɗe ƙofar a yi musu wannan zagin, ko kuma in ce motsin da suka ya ja musu wannan zagin, domin akwai da yawa daga cikin su motsin da suka ya riga ya yi over, sun yi over acting, shi yasa wannan abin kaga ya biyo baya. Amma ko Malam Dahiru Usman Bauchi, ba zan taɓa manta ba zamanin da suka tsaya takara da Malam Ibrahim Shekarau da Buhari a can baya, ko da Jonathan, akwai lokacin da Malam Dahiru Usman Bauchi ya ce gwara a zaɓi Jonathan da a zaɓi Shekarau. Akwai 'yan Tijjaniyar da mu muka dinga rarrashin su wajen zagin Malam Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka wannan sunnar 'yan Najeriya ce, kuma duk malamin da ya shiga ya irin wannan shigar, ya shigar wa 'yan siyasa irin wannan shigar, to ba makawa ba za ka hana mutane su zage shi ba. Saboda haka wannan idan masu zagin nan suna da laifi, to ya kamata Musa Yusuf Asadus Sunna kai kuma ka duba irin motsin da malaman suka yi. Ba ina blame me yasa suka ce a zaɓi Tinubu, me yasa suka ce, duk wannan ba shi nake magana ba, amma kalan motsin su shi ya ja musu kalan zagin da ake musu. Wassalamu alaikum.